Wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 8 agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa kuka lalabo akan mitoci 31.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Mace ta farko a Amurka.
Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 31 da kuma 41.
Nura Ado Suleiman.
A sauraro barkanmu da safiya ga kanin labaran duniyar. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce za ta tura ƙarin dakaru zuwa gabashin Turai a matsayin martani ga yaƙin da Rasha ke yi ci gaba da yi a Ukraine, a daidai lokacin da ta kiyasta cewar an kashe sojojin ƙasar ta Rasha akalla 7,000 zuwa 15,000 a ƙasar ta Ukraine. A Najeriya, adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a hararen da suka kai ƙananan hukumomin Kaura da kuma Jema'a a Kaduna ya kai 37. A karan farko kuma ƙungiyar ECOWAS ta gayyaci shugaban mulkin sojan Mali zuwa taron da za ta gudanar. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce shugabannin ƙasashen ƙungiyar za su cimma matsaya kan tura karin dakarunsu na haɗin gwiwa zuwa gabashin nahiyar Turai a matsayin martani a yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine. Yayin gana da manema labarai gabanin taron da za su yi a yau Alhamis a birnin Brussels, Stoltenberg ya ce matakin farko shine tura sabbin rundunonin sojin NATO guda huɗu zuwa Bulgaria, Hungary, Romania da kuma Slovakia.
President Putin's brutal invasion of Ukraine is causing death.
Mamayar da shugaba Putin ya a Ukraine na haifar da hasarar rayuka da kuma lalata gine-gine a kowace rana. Gamayyar mu na nan a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don marawa jaruman al'ummar Ukraine baya akan mamayar da Putin ya yi musu. Dole ne Putin ya kawo ƙarshen wannan yaƙin, ya baiwa jami'an agaji da kuma fararen hula dama, sannan kuma a hau kan teburin tattaunawa na diflomasiyya. NATO na samun nasarori ne saboda haɗin kai mai ƙarfi daga dukkanin ƙawancenta. A yanzu akwai ɗaruruwan dakarun sojojin ƙawance a kan iyakoki. Akwai sojojin Amurka 100,000 a Turai, hakanan akwai sojoji 40,000 da ke ƙarƙashin NATO, wanda yawancinsu daga gabashi ne.
Fassarar kalaman shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg. To NATO ta kiyasta cewa an kashe sojojin Rasha akalla 7,000 zuwa 15,000 a cikin makonni 4 na yaƙin da suka kaddamar kan Ukraine. Wani babban jami'in sojin ƙungiyar tsaron ta NATO ya ce kiyasin ya dogara ne kan bayanai daga hukumomin Ukraine da kuma bayanan sirri da suka tattara daga buɗaɗɗun majiyoyi. Firaminista Boris Johnson ya ce Birtaniya za ta aike da taimakon makamai masu linzami akalla 6,000 da kuma fan miliyan 25 a matsayin taimako ga sojin Ukraine da ke gwabza fada da dakarar Rasha. Cikin wata sanarwa da ya fitar, Firaminista Johnson ya ce Birtaniya za ta yi aiki tare da ƙawayenta domin ƙara ƙaimi wajen baiwa ƙasar Ukraine tallafin soji da na tattalin arziki tare da ƙarfafa tsaronta. To ƙungiyar masu rajin kare auren jinsi guda a Faransa na shirin maka ɗan takarar shugabancin ƙasar mai tsatsauran ra'ayi Eric Zemmour a kotu saboda zarginsa da ƙaryata cewa an ci zarafin masu ɗabi'ar ta auren jinsi tare da tattara su zuwa ƙasashensu na asali a bisa tilas a lokacin da dakarun Nazi suka mamaye Faransa a yayin yaƙin duniya na biyu, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Rukayya Abba Kabara.
Ƙungiyoyin rajin kare hakkin masu auren jinsi shida ne suka yi wannan barazana, suna masu cewa babban laifi ne karyata cewa an ci zarafin masu auren jinsi a zamanin yaƙin duniya na biyu, duk da cewa a hukumance Faransa bata ɗauki matsaya kan wannan batu ba. A cikin wani tsokaci na Zemmour da aka wallafa, wanda cikinsa ne ya yi waɗannan kalamai, ɗan takarar ya amince da wani ɗan siyasa ne wanda ya bayyana ikirarin cewa an ci zarafin masu auren jinsi a matsayin almara ta cikin wani littafi da ya wallafa. Ƙungiyoyin sun kuma dage kan cewa Zemmour ya goyi bayan mawallafin littafin ne don kawai ya sake jaddada tsatsauran ra'ayin da yake da shi. Sai dai kuma tuni lauyansa Olivier Pardo ya ce bai ma samu takardar koken a hukumance ba, yana mai cewa waɗannan kalamai ba wai kai tsaye sun fito ne daga bakin wanda yake karewa ba, sai dai kawai ya goyi bayan su ne, kuma yana da damar yin hakan a matsayinsa na cikakken ɗan ƙasa.
Ta hukumar kula da ilimi da kuma raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta soki matakin da ƙungiyar Taliban ta ɗauka a jiya Laraba na hana 'yan mata zuwa makarantu a Afghanistan. Yana mai wato tana mai bayyana matakin a matsayin babban koma baya. Ƙungiyar Taliban ta buƙaci rufe makarantun ɗalibai mata a Afghanistan ne sa'o'i bayan buɗe su da aka yi domin fara karatu, matakin da ya jefa mutane cikin damuwa da kuma rudani akan manufofin ƙungiyar. Ana sauraron waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa da Radio France International RFI. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta hannun ofishin kwamishinan al'amuran tsaro da harkokinta na cikin gida, Samuel Aruwan, ta bayyana gano ƙarin gawarwaki guda uku a ƙananan komin Ƙaura da kuma Jama'a, inda 'yan bindiga suka kai hare-hare a yankunan su. Abin da ya sanya adadin mutanen da 'yan ta'addan suka kashe kaiwa 37 daga 34. Kuma yayin tsokaci akan hare-haren, Reverend Joseph Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar ta Kaduna, ya yi Allah wadai da lamarin.
Kashe mutane a ko'ina a duniya abin takaici ne, abu ne da dole ne a yi alawadar da shi. Amma jihar Kaduna ta zama wani jiha ce da a kashe mutane ma kawai abin da gwamnati ta iya yi shine ta ma sunayensu ta faɗa, amma ba wani abin da kuma za ta yi. To waɗannan 'yan bindiga da suke zuwa suna harbin mutane, suna kashe mutane a gidajensu a lokacin da mutane suna bacci, sun nuna da cewa sun sha ƙarfin gwamnati, ko kuma sun nuna kamar gwamnati ba abin da za ta iya yi. Gwamnati kuma bata nuna da cewa tana da ƙarfin da za ta iya kare mutanen da ta yi rantsuwa da cewa za ta kare su. Wannan shine zama babban damuwa da muke da shi. Amma kiran da zamu yi shine gwamnati kamata ta farka daga bacci, ta yi namijin ƙoƙari wanda an santa na gwamnati.
Reverend Joseph Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna. To 'yan ta'adda sun kashe sojojin Burkina Faso 24, inda aka kashe 13 a wani harin kwanton ɓauna, 11 kuma suka mutu bayan fashewar wani bam da aka ɗana a gefen hanya. An kashe sojin ne a ranar Lahadin da ta gabata a hare-hare irin su na shida da kuma na bakwai a cikin ƙasar ta Burkina Faso a yankin gabashinta. A wasu tagwayen hare-haren da aka kai a ƙasar Mali kuwa cikin wannan mako sun yi sanadin wato mutuwar sojoji 16 tare da raunata wasu 18, kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta tabbatar. A nata ɓangaren, rundunar sojin Malin ta ce dakarunta sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 37 a yayin hare-haren, yayin da suka kama makamai da alburusai masu tarin yawa. Ta dai ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin ɗaya daga cikin hararen da ranar Litinin a wani sansanin sojin arewa maso gabashin Mali. To ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka ta ECOWAS ko da yawo ta gayyaci shugaban mulkin sojin Mali Kanal Assimi Goita zuwa taron da take shirin gudanarwa a ranar Juma'a mai zuwa ƙasar Ghana, wanda zai mayar da hankali akan matsalolin siyasar ƙasar ta Mali. A karan farko kenan da ake gayyatar shugaban gwamnatin sojin Mali zuwa irin wannan taro tun bayan juyin mulkin da ya jagoranta. Domin jin tasirin matakin ne kuma muka tuntuɓi ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar farar hula a Nijar, Alhaji Idi Abdu.
Dama haka nan ne ya kamata ta tsaya da kanta, ta bar shuraren horon shi. Wanga abin gida ne, ta kiranyo su magabannin na a ƙudurin na CEDEAO ko ECOWAS. Hakika in dai za a canza mayo za a samu masalaha. Tunda in ka sama Mali takunkumi, ka sama Nijar takunkumi, ka sama Senegal, ka sama Burkina, duk wannan makwabtan nata ka sa musu takunkumi. Tunda ku da tan an yi shi, duka wani takunkumi ɗauka ba mai do ibeka ɗin ba za su yi. Kenan dole ne a zamna a tare ne za a samu masalahar da za a yi yadda a raka ita ƙasan Malin har ta je ta yi zaɓe a samu mahukumta zaɓaɓɓu.
Alhaji Idi Abdu daga jamhuriyar Nijar.
RFI.
Fiye da mutane 6,000 sun tsere daga gidajensu a ƙasashen Gambia da Senegal bayan wani artabu tsakanin sojojin ƙasar ta Senegal da 'yan awaren Casamance a kusa da iyakar ƙasar Gambia. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 13 ga watan Maris ne dakarun na Senegal suka sanar da kaddamar da farmakin tarwatsa sansanonin 'yan awaren wato Movement of Democratic Forces MFDC da ke yankin Casamance ɓangaren Salif Sadio. Wannan ɓangare na MFDC ya daɗe yana jagorantar yaƙin sunkuru a kudancin ƙasar tun a shekarar 1982, wadda ya sanadiyar mutuwar dubban mutane. Ko da shike rikicin a yankin na Casamance bai ɗauki hankali sosai ba har sai da dakaru suka yi farmakin daƙile ƙarfin da 'yan awaren ke da shi a shekarar da ta gabata.
A wata arangama da dakarun suka yi a Senegal da 'yan awaren a ranar 24 ga watan Janairun wannan shekara, dakarun ƙasar huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da aka kama bakwai daga cikinsu a raye kuma aka ƙetare da su zuwa Gambia. A ranar Talata da ta gabata ne dai sojin Senegal suka bayyana cewa sun wargaza sansanin 'yan awaren gaba ɗayansa da ke kudancin ƙasar. Yankin na Casamance mallakar Portugal ne na tsawon ɗaruruwan shekaru har sai da aka miƙa shi ga ƙasar Faransa da ke mulkin mallaka a shekarar 1888. Sannan yankin ya kasance wani ɓangare na Senegal bayan ƙasar ta samu 'yancin kai a 1960.
An saurari waɗannan labarai gami da rahotanni daga sashen Hausa na RFI. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Kamisale. Barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Nura. Na to bari mu fara labarin wasannin da shirye-shirye da suka yi nisa game da buga wasan da za a yi na sharan fagen lashe kofin duniya kenan. Inda a nan nahiyar Afirka akwai wasu manyan wasanni guda biyu da suka ɗauki hankali waɗanda za a fafata idan Allah kai mu a gobe Juma'a. Yayin da ƙasar Ghana ke shirin karɓar bakuncin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya kenan, wasu rahotanni ta ƙarƙashin ƙasa sun nuna cewa ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana da hukumomin wannan ƙasar, hukumar kula da wasan ƙasar kenan, na shirya wata maƙarƙashiya don ganin cewa ba a yi wa wasu 'yan wasa, manyan 'yan wasan Super Eagles din ba su shiga an fafata da su a wannan wasan ba, ko kuma
malkwaya musu cuta kenan.
Na'am, ana so ne a amfani da cutar coronavirus wajen ganin gwajin cutar coronavirus wajen ganin cewa a rage musu karsashi a wannan wasa da za su
fafata. Wannan matsala ta taɓa kunno kai lokacin da aka buga gasar cin kofin ƙasashen
nahiyar Afirka, tabbas. To a dai ranar Juma'a ce dai za a buga wasa na zagayen farko a filin wasa na Baba Yara da ke Kumasi a ƙasar Ghana kenan, inda kuma bayan kwanaki 4 za a buga wasa na biyu a Najeriya. To sai dai shugaban hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya MFF, Amaju Pinnick, ya ce suna yin dukkanin mai yiwuwa don ganin cewa Super Eagles ta samu nasarar zuwa gasar lashe kofin duniya da za a yi a wannan shekarar. To a ɗayan ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon, wato tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Egypt ce ta ce za ta ɗauka fansa a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal wacce ta lallasa ta a wasan ƙarshe da suka fafata a kofin lashe
wato za a fafata tsakanin Salah da Sadio Mane kenan.
Na'am, to wannan wasa dai shi ma ana ganin cewa za a kai ruwa rana, ganin yadda taurarin 'yan wasa kowanne daga cikinsu yana son ya buga kofin duniya da za a yi a wannan shekarar. To idan muka tsallaka ƙasar Rasha kuwa, ƙasar Rasha ce ta shiga cikin jerin ƙasashen da suke neman a ba su damar karɓar bakuncin kofin nahiyar Turai na shekarar 2028 da kuma shekarar 2032.
Duk da suna ci gaba da ruwan
bama, duk da mamayar da suka yi a ƙasar Ukraine. A ranar Laraba da ta gabata ce dai a hukumance hukumar shirya wasannin nahiyar Turai ta bayyana sunayen ƙasashen da suka nuna sha'awar su na karɓar bakuncin gasar.
Ita ma dai tsokana ta yi.
Inda suke cewa ƙasar Rasha da Turkiya da Ingila da kuma Ireland na daga cikin ƙasashen da suka nuna sha'awar su na shiga a fafata da su a wannan.
Da kai Alan Kamis, sai zagaye na gaba.
Daga yanzu za mu fara gabatar da shirye-shiryenmu akan waɗannan mitoci da kilohertz.
Shirin safe ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 7:30 a kan kilohertz 11,995 mita 25, sai kuma kan kilohertz 13,740 a kan mita 22.
To yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar tarin fuka ko kuma TB a yau a faɗin duniya, hukumar lafiya ta duniya ta ce da alamu sun nuna ƙarara cewar cutar sarƙewar numfashi ta COVID-19 ta sha gaban tarin fukar wajen saurin kisa a duniya yanzu haka, kuma tana ci gaba da ƙin allurai da maganin rigakafi. To sai dai WHO ta ce ana fama da tarin fuka a nahiyoyi biyar na duniya, amma ƙasashe masu tasowa suna fama da rashin daidaito, inda kudu maso gabashin Asiya Aka samu kashi 43 cikin 100 na sabbin masu kamuwa da cutar, sai Afirka da take biye mata a matsayin ta biyu da kashi 25. Farfesa Isa Abubakar Sadiq shine shugaban cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Shamsiya Haruna.
Wato ita tarin fuka cuta ce wacce ake wa lakabi a turance da cewa opportunistic infection. Wato irin waɗannan cututtuka su idan mutum yana cikin halin lafiya, garkuwarsa tana da ƙarfi, bai cika kamuwa da ita ba. Amma idan ya zamana an samu rauni wajen garkuwar, kamar cutar kanjamau wato HIV ko sida, to za ki ga to garkuwar jikin ta yi rauni. To irin waɗannan cututtuka kamar su tarin fuka ɗin babu wuya su shigi mutum su yi mishi tasiri su galabaitar da shi.
Bayanai na cewa kusan shekaru 40,000 da suka shuɗe da samun ɓullar wannan cuta bisa bincike, amma an iya samo maganinta saɓanin corona da har yanzu kamar bata jin magani. Hakan na nufin cutukan numfashi suna da wuyar sha'ani ne?
Dama duk wata cuta idan ta ɓullo ba nan take ake samun maganin ta ba, har sai an yi ta jarraba dabaru da dama kafin ake gano magani sahihi wanda yake iya warkar da mutane. Misali, ita kanta tarin fuka ɗin, ai kafin a zo ga waɗannan magunguna an yi ta jarraba wasu magunguna waɗanda da allurai ne ma ake yi ta wata 2 kullum ko wata 3, sannan kuma ya ci gaba da shan magani kusan shekara 2. To amma yanzu abin ya takaita, an samu magunguna wanda za a haɗiya kamar wata 6 ma mutum ya warke. To kin ga ci gaba shi yake jawo irin wannan.
To Farfesa, menene alaƙar allurar BCG da ake yi wa jarirai da cutar tarin fuka?
Ita dai allurar BCG ana yi wa yara ne domin ta ba da kariya ga kamuwa daga cutar tarin fukan. Kuma saboda sauƙin wato kamuwa da yara ƙanana za su iya yi, shine ake so a yi daga zarar an haifi yaro don a kare yaron nan. Tunda muna cikin wato ƙauyuka, babu ya za a iya ɗaukan wannan cuta, gara a kare yaran nan tun kafin ma ya zamana sun fito sun yi cuɗanya da sauran mutane.
Kasancewar wannan cuta yanzu ita ce ta biyu a duniya wajen saurin kisa, yaya alakar magungunanta suke da na HIV wato sida?
Idan aka samu mutum wanda yake da tarin fuka, dole ne sai an yi bincike an ga ko yana da tarin sida, an cutar sida. Haka kuma aka gan shi da cutar sida, dole ne za a bincika a ga ko yana da tarin fuka, saboda ya galibi ana samun su su biyun suna haɗe. To wannan shine yake sawa duk inda ake maganin ɗaya daga ciki, zaki ga akwai magunguna na ɗayar ma domin a haɗa a taimakawa mutum.
Bisa alƙalaman Hukumar Lafiya ta Duniya, Afirka ta kasance ta biyu a duniya da kashi 25 bayan yankin Asiya mai kaso 43. Kana ganin gwamnatocin Afirka na ƙoƙarin yaƙar ita wannan cuta kenan?
To, gwamnatoci dai suna daidai bakin ƙoƙarinsu, amma abu ne wanda mutane da yawa dole ne za ki ga sai da taimako irin na ƙungiyoyi na duniya waɗanda suke da arziki suke taimakawa, shine ake haɗa ƙarfi da ƙarfe ake iya yaƙan cutar.
Daga ƙarshe Farfesa, wace shawara kake da ita ga mai sauraro kan wannan cuta ta tarin fuka?
Shawarwari da za a bayar shine cewa mutane dole ne idan aka ga wani yana tari, musamman mutum in ya ga yayi tari jini yana fita a kaki, ko kuma yayi tari ya wuce sati 2, to ya garzaya ya je asibiti domin neman taimakon wannan maganin wannan tarin. Zai iya kasancewa tarin fuka ne. Ba a so mutane su riƙa tari musamman da kaki suna tofarwa ko a ina, domin watakila akwai wannan cuta kuma wani zai iya kamuwa da ita.
Tattaunawar Farfesa Isa Sadiq Abubakar da kuma Shamsiya Haruna.
Manoman Najeriya sun daɗe suna ƙorafi akan rashin samun wadataccen takin zamani, yayin da a bana ake fargabar cewar yaƙin Ukraine da Rasha na iya rage samun takin da ake buƙata. Ta wace hanya kuke ganin ya dace a bi domin wadata manoma da takin? Kuna ganin kamfanin Dangote na iya cike giɓin da ake da shi? Kuna iya ba mu ra'ayoyinku akan wannan lambar +234903002 848.